بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى.
Haka in za su halaka, za su halaka, za ku halaka. Haka lallai ga waɗanda suke aikata alfasha ko suke kaza, a hana su. Ku da ba ku yi, ku tsaya iya daki ku. Ko manzo Allah sallama ya ba da aikin nan daki daki, sallallahu alaihi wasallama ya san kai a yanda kake kaiwa ne ba za ka iya zuwa ka je ka hana kaiwa na ba. In aka ce yanzu wani shugaba ne ko wani wane ne, amma yana aikin masha'a, za ka iya zuwa ka ce bari in kwakwaɗa ma mari kan ka ƙara yi? Wani ko wa'azin ba za ka iya zuwa kai masa ba. To manzo Allah sai ba da aikin, ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Idan ka ga munkari wanda za ka iya juyawa da hannunka, to abin da yake haƙƙinka ka juyar da shi da hannunka. Ɗanka ne, sai aka zo aka ce gashi yana yin wani abu na saɓan Allah, ba za ka juya shi da hannunka ba? Za ka iya yi ai. Ko wani ɗan uwanka ne wanda kake da hannu a kansa, ko wani abokinka ne da kake hannu a kansa, ko wani duk dai wanda kake da hannu a kansa, ka hana shi da hannu, to ka tsaya tsayin daka ka hana wannan munkarin. An ji ɗaya? Sai annabi ya ce fa in lam yastati, annabi ya san akwai wanda ba zai hannunka ba zai kai gare shi ba. Sai ce to idan mutum ba zai yi ba, to fa bi lisanihi, ka yi da harshe. In malami ne ce, in malami ne ka yi zazzaga da aya da hadisi, amma ba da zagi ba. Ka faɗi yadda Allah yake, ka faɗi abin da zai jawo kaza ka duk mutane su gane. In sun ki gane kuma dai kai tarar da magora ɗin. Wataƙila har wani wanda shi zai iya hana wancan ɗin ya ji wannan ya je ya hana shi. In kai in ba kai baka kai ba, to ka hana da harshen. Idan da harshen ma ba zai yiwu ba fa, manzo Allah ce falyughayyiru bi qalbihi, ka ƙi abin da zuciyarka, wannan abin ka ƙi shi da zuciyarka. Yace amma me wannan matsayin shine mafi raunin imani. To ai yanzu shi hawa ma wannan matsayin na raunin imanin babu, ba babu gaba ɗaya ba, ana samun habbiye da ɗin ma tsirari, amma dai gaskiya hatta wannan matsayin na ƙarshe da manzon Allah ya ce mai shi shine mai raunin imani, a ce mutum ya ƙi mummunan abun da ransa a ransa, to wallahi ba kowa ne a kansa ba. Domin in za a hau wannan matsayin, kusa yadda ake za a hau shi, sai ka ga abu ana yi mummuna ko ya faɗo kunnenka ko a idanka, ka ji yanda yanzu ya ɗanka da ka fi so in ya mutu ya kake da bakin ciki. To sai ka ji yanda ake yin wannan abu, bakin cikin da kake ji ya fi na ɗanka da zai mutu. Yadda kake bakin cikin ana saɓa wa Allah ba ka so, kamar yadda ba ka so ɗanka ya mutu ko kuma ya mutu, wannan bakin cikin da kake ji wanda ka fi so ɗan ma. To haka ake ji a an gana aikata albasha saboda Allah. To wani ƙi dan ka ji a ranka kai wannan bai kyauta ba, wannan bai kyauta ba, ba shi ne ƙi ba. Kawai ka ji a ranka kawai shikenan, kawai ka shiga gidanka, ka shiga abin da kake, ka shiga gida ya dame ka ana saba wa Allah. Kuma yanzu in irin wannan damun yake maka, shi wannan mai yin saban a ganku gobe kuna ta raha da shi saboda Allah, ai ba zai yi ba, ai ba ka zama abokinsa ba, ai ba ka zama kazansa ba, ai ba ka ko aiki kake masa ka ce ka fasa.
Dole ne Allah ya ɗora abinci inda ardi wasi'a, ba haka ya ce ba? Ƙasa ta yarwatacciya ce, tafi wani wuri ka nemi abincin mana, sai a wajen mai saba wa Allah. To amma saboda ƙin da ake wa abin bai kai ƙin da shi shari'a take nufi a yi ƙin ba, to shi yasa kuke ganin abin duk baya magani. Abin haka dai muke dai, sai dai Allah ya taimake mu. To wai fa wannan fa shine mai raunin imani wanda yake ya hau kan wannan martabar da nake faɗa yanzu. To ashe in haka ne, ina mai raunin imanin ma? Ai ba a cewa babu ba, Aminu, sai da shi yayi kaɗan. Eh, na Allah ba ya kaɗan, ba a rasa shi. To wa'alamu, aina wa'alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ai na faɗa ma, na fassara ma latini.
شديد العقاب.
To wa'alamu anna Allah shadidul iqab, kusan cewa Ubangiji mai tsananin akuba ne ga wanda bai zo da daidai ba.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Allah yana tunatar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu hali da suka wuce a baya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a zaman su na Makka farkon musulunci sun zama cikin wahala, ga rauni, ga rashin kulawa, ga tsangwama. Duk wanda ya zo wucewa in dai ba mutane a kusa aka cafke shi, sai an azabta shi ko za a sake shi. So sai Allah ya ce uzkuru, ku tuna mana, iz kuntum qalilun, lokacin da kuke ku yan kaɗan, mustad'afuna, ai kuna masu rauni a fil ardi, a bayan ƙasa, takhafuna an yatakhatafakum an-nasu, kuna jin tsoron kan mutane su fauce ku. In kun zo wucewa kuna kalle kalle su waye a wurin, in ku ga dandazon waɗannan jababirawa ne ku kauce ku sake hanya, saboda ba yanda za ku yi. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abin yewa ga musulmi, ya ce to ku tafi Habasha mana, nan ne suke da sarkin da baya bari a zalunci. To Allah yake tuna wa sahabbai, ku tuna wannan lokacin, fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku ya ce ku bar nan garin ku tafi Madina. Wa ayyadakum, da kuka je Madina kuma ya karfafe ku bi nasarihi, da nasararsa. Ga Badar nan ta zo kuna kaɗan kuka yi nasara, Allah ya karfafe ku. Wa razaqakum min at-tayyibati, a wannan yaƙi kuma Allah ya azurta ku da ganimomi na yaƙi. Duk yayi muku haka ne la'allakum tashkuruna, ko ka gode wa ni'imarsa. Kenan kaga a nan ana ambatan halinsu a ala dan su kalli adana. Yanzu ku kalli abin da kuke ciki musulmi, kamar Allah ya faɗa ku masu ƙarfi ne, masu jama'a, masu yawa, amma kun tuna kuma lokacin da kuke a baya ga ku kaza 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 kaza. To yanzu so ake yi idan mutum yana cikin ni'ima ya tuna wahala, ba zai ruɗu ba, wannan ni'imar ba za ta ruɗe shi ba. Da ya tuno wahala sai ya gano cewa me yake ciki yanzu, kuma sai ya yi abin da ya kamata ya yi. Amma idan dai ba zai tuna wahala ba, to zai ga kamar yan gama komai. Abu lokaci ɗaya ne ba a so a tuna wahala, kuma dama ba za a tuna ta ba, shine a lahira. Sanda ka shiga aljanna, ina ruwanka da wata wahala da ka sha a duniya? Wa ya ce ma ka tuno ta? Ai ba za a tuna ba. Amma a duniya ana son wannan, kuma akan so a tunatar da wani abu in ya juya. Kamar yanzu musulmi halin da muke ciki, kun ga ai ɓangaren ilimi da ci gaba na zamani, har da ake ganin wai musulunci wai shine koma baya, wai bai da wayewa da ake wannan maganar. Kun ga sakacin musulmi ne. In mun tuna baya, da za mu kallo baya mu ga yadda take, to da wannan maganar da ake faɗa musulmi sun sake ƙaimi, sun dawo da halinsu na da. Turai ɗin nan duk da kake gani fa da 'yan ƙauye ne. Allah, 'yan ƙauye ne, ba su da ci gaba. Musulunci ne mai ilimi, musulunci ne mai kayan ci gaba. Lokacin da Haruna Rashid ya aika wa shugaban Faransa Charlemagne, lokacin shine shugaban Faransa, wata irin agogo da ruwa a cikinta da an yi hijabi da me, da aka kawo agogon, Faransawa kallo ake ta ake zaton wai ko shaidanu ne ma suke motsa agogon, aljanu, saboda ƙauyanci. Paris ba. Amma da musulmi ci gaban da ya zama su suke da shi, da technology irin na ilimi na addinin musulunci, Wanda duk da wannan ne aka sata ake wannan ci gaban. Amma su musulmi suka yi bari, suka bari, wai ba nasu ba ne su. To ai Allah ya ce duniya ma taku ce, lahira taku ko musulmi. Qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya khalisa zinatallah. Saboda haka ashe musulmi bai kamata kawai su sallama cewa su ba za su iya komai ba, su daina yin wannan. Hadara tasu ce, su ne wayayyu, su suka jefar da wayewar har ya zama ma an zo ku kuma an mai da su 'yan ƙauye din. Lamari ya canja, domin an kai lokacin da an zo da makirfon masallaci da tiji ana ta faɗa cewa ba za a shigar da kururuwar shaidan cikin shaidan masallaci ba. An zo an yi wannan lokacin, an zo lokacin rediyo ta zo ana cewa ya za a yi shaidan yana magana a gida. Saboda haka kun ga an mai da ku ƙawayawa bayan kuma ku ne 'yan birni din. Duk kayan ci gaba daga wajen Larabawa aka fara samunsa, aka fara ganinsa, kayan wayewa. Amma daga baya sai kuma aka bari kuma aka shiga wani abin daban. Kuma shi yadda lamarin Allah yake, kasancewar in dai a daidai kake, tunda kayan ba na da mai zagi ne, ni sai in zagi. To ai ba da uban wani ba ne. Algabta bala sama ta Allahnka, ƙasa ta Allahnka, ruwa na Allahnka, sinadarai na Allahnka, ƙarfe na Allahnka, gwal na Allahnka, komai na Allahnka, kai kuma na Allah. Waye dan Allah mai yin abu? Ai kai ka cancanta kai tasarrufi kai komai, ba wani can ba. To sai kuma ka bari ka ce ci gaba, sai kai addini ka kuma kai wancan, duk ɗaya ne tunda kayan Allahnka ne. Ba hana ka kai ibada ba, kuma yin abin da zai raya addininka na rayuwa ba hana ka ba. To amma an bari an yarda nasu ne, sai abin da suka kawo mana, su ta cuso mana abubuwa masu guba, muna ji muna gani. Duk abubuwa waɗanda suke za su cuce mu gashi nan a ta kawo mana su. Gashi can ana wala ta qatulu auladakum, wala ta qatulu auladakum, ana ta faɗa. Shikenan yanzu an ji ba za a je mutum ya kashe ɗansa ba, amma allura ba za ka haihu ba. To kaga kuwa an kashe ma 'ya'ya ba ka sani ba. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda kuka yi imani, kuka imani da Allah, kuka imani da annabinsa da littafinsa, la takhunu Allah wa rasula, kada ku sake ku ha'inci Allah, kada ku sake ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa takunu amanatikum wa antum ta'lamuna, kuma wala takunu amanatikum, kada ku sake ku ha'inci amanonin da suke tsakaninku, ko amanatikum, ko amana da take tsakaninku da Allah ko tsakaninku da mutane, wa antum ta'lamuna, alhalin kun san abin da yake a ƙuba, yake na aƙuba na wanda ya ha'inci amana. To kada ku yi haka. Wannan aya tana da ya shahara a wurin malamai na tafsiri kawo sababin da ya sa ta sauka. Akwai sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce masa Abu Lubaba. Abu Lubaba yana da iyalai da dukiya a cikin Ƙuraiza, wato Bani Ƙuraiza, Yahudawan Ƙuraiza, da dukiyarsa da iyalansa da 'ya'yayensa suna zaune a wurin. To sai aka samu sun warware alkawari tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzan Allah ya sa aka gewaye su, dakarai da sadaukai na annabi suka gewaye gaba ɗaya Ƙuraiza. Ƙuraiza suka ji cewa suna hannu. To sai suka yi kira cewa to a zo a yi sulhu. To sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to zai tura musu Sa'ad ya zama shi ne zai musu sulhu. To sun san Sa'ad mai zafi ne. Sai suka ce to su kafin wannan a turo musu Abu Lubaba, suna da shawara da shi. Sai annabi ya tura Abu Lubaba ya je wajensu. Da ya je suka ce yaya kake gani mu sauka akan hukuncin Sa'ad, abin da duk yayi shikenan, tunda annabi zai dora shi akan duk hukuncin da ya shikenan. Sai ya haka da hannunsa a wuyansa cewa In kuka ce kun yadda da hukuncin Sa'adu, yanka ne kawai. Amma ba wanda ya gani sai su suka ga inda ya sa hannun nasa ya haka. Shi Abu Lubaba ya ce wallahi yin haka da ne, annabi ya tura ni a matsayin in je a yi shawara, yin hakan kawai da ne sai na ji cewa na ha'inci Allah da manzansa. Yace ban kabata ba ta bar wurin ba sai da na ji cewa na zama ha'ini. Da na taho, ya ce na taho sai na ji ba zan doshi wajen manzan Allah ba kuma. Sai na je gida, sai ya sa matarsa ta ɗaure shi tam. Ya ce ba zai bar wannan ba, wannan ɗaurin ba, ba zai bar kasancewarsa cikin ɗauri ba har sai Allah ya yafe masa. Sai aka je aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai to da zuwa yayi wuri na, na nema masa gafara. To sai ya ce amma tun da yayi haka shikenan, sai abin da Allah ya hukunci kuma a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bar shi, sai dai lokacin sallah yayi a kwance shi ya sallah, a sake ɗaure shi har sai da ya zama idansa ya fara daina gani saboda a ranar yake yana ta istighfari, yana ta. To can wata rana sai Ummu Salma ta ga manzon Allah yana murmushi, sai ta ce menene? Sai ta ce ai Allah ne ya saukar da gafara ga Abu Lubaba. Sai aka je aka yi masa albishir. To wanda suka yi rugar zuwa albishir din sai ta ce to bari mu kwance ka. Sai ce a ai ba ku za ku kwance ba, sai annabi ya zo ya kwance ni sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya kwance shi. To wannan shine ya shahara a cikin littattafai da yawa na tarihi da littattafai na hadisi. Amma yadda aka bibbi kisar a sami tana da tushe mai ƙarfi, to ba a same shi ba kuma. Cewa dalilin saukar wannan ayar shine wannan, to ya yawaita kan, amma ba a samu wani tushe mai ƙarfi da ya tabbatar da wannan ba wanda za a dogara da shi ba. Ba za a yadda ita ba a ce kwata-kwata ba da asali, amma kuma ba a ga asalin ga waɗanda suka bibiya ba. Ya yiwu akwai shi ba a gan shi ba ne, ba a same shi ba ne daga wanda su suka bibiya din. Ya yiwu da akwai shi, amma dai ya shahara da yawa. Duk littattafai na tafsiri za ga sun kawo wannan shine sababi da yawa. Yawanci in kuma ba su kawo wannan ba, ba sa kawo wani, sai dai su shiru. Kenan abinda aya take nufi a nan, kada a ha'inci Allah da manzansa. To wasu suka ce ai umumi ne nan, ko da shine sababin, to ba wai ta tsaya kan Sa'adu Abu Lubaba da yayi wannan ba. A'a, aya tana nan akan saukarta zuwa kuma har yanzu Allah na kiran bayi na musu kashedin da kada su ha'ince shi, kada su ha'inci manzan Allah, kada kuma su ha'inci amana da take kansu. To me ha'incin Allah? Shi mun san dai ha'inci shine a yi abu wanda zai cutar a ɓoye mutum wanda kaiwa bai sani ba. Wannan shine ha'inci. Yanzu mutum ya amince da kai ka zo ya baka wani abu, ka je sai ka dawo ka ce eh haka yake, kuma baban ba haka yake ba, ka ha'ince shi. To ya za a kai wa Allah wannan? Shi kai masa abin da za ka yi abin da bai sani ba ne? Ai babu wannan. To menene ake nufi kar ha'inci Allah? Abin da ake nufi, kada ka nuna a zahiri kana tare da Allah, duk da shi ya san ba tare da shi kake ba. To ka ha'inci wanda suke ganin haka, ba Allah ka ha'inta ba. Ka gane? Waɗanda duk suke kallon in an zo da siga da sifa kaza mutum zai zama na Allah, ka zo da ita, baka ha'ince su ba? A to amma abinda Allah yake nufi, kada ku yi ha'inci cikin addini na. Kaga ha'inci a cikin addini kenan kuwa. Wannan shine ha'intar Allah. Ha'intar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine kamar yadda munafikai suka yi, nashhadu innaka la rasulullah, mun yadda kai rasulullahi ne, amma Allah ya ce ƙarya suke yi, ha'inci suke yi. To Allah ya ce ku mumini, muminai ba sai a shaida ba. Dama mumini ba zai bata shahadarsa Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah a zuciyarsa ya zama ba haka ba, babu wannan. To a cikin kowane irin aiki na addini aka gaskiyarka a ciki, da cikin da filin ya zama ɗaya. Idan musulmi ya ce eh, a samu eh. In ka ce a'a, in abu mai kyau ne ba komai, ka a samu a'a ɗin. A yi misali, ka zo zan taimaka, in na ce maka a'a, to su ake inda in ce iya wannan aiki. Amma dai gaskiya ake so dai musulmi ya zama yana kai a kowane irin hali yake ciki.
Kada zahirinsa ta saba baɗininsa, to kada ya saba wa Allah da manzansa. Hakanan Allah ya hana a saba amana bayan ha'inci. Wannan menene amana da Allah yake hanin cewa kar a saba da mata? Shine kada kun ɗauko amana ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Amanar Allah akan bayi shine la ilaha illallah da abin da la ilaha illallah ta kunsa. Duk wanda yake ƙarƙashin tutar la ilaha illallah yana ƙarƙashin ɗauko amanar abin da la ilaha illallah ta kunsa. Wanda yake ƙarƙashin Muhammadu Rasulullahi, ɗaya shaidar, yana ya ɗauki amanar sunna ta manzan Allah da duk abin da annabi ya zo da shi, ka ɗauki wannan amana. To Allah ya ce kada ku yi ha'inci a cikin wannan amana da kuka ɗauka, kuma kada ku yi ha'inci a cikin amanoninku, sirri da kuke yake tsakaninku, babu ha'inci a tsakaninku. Kada mutum ya amince maka kai ka ha'ince shi, musamman wannan lokaci da muke ciki mu a nan Najeriya na siyasa, da babu wani abin da ya zama ba halal ba a wurin galibin masu yin ta, ba zan ce duka ba, tun daga ga irin su malam. A galibin masu yin siyasa abin da yake haram ɗin bai da yawa. Saboda haka a riƙe amana. Ko da a ce misali kana tare da wani shugabanka a siyasa, ko ba a siyasa ba, ko a wani shugabanci da ka zauna a ƙarƙashinsa, sai a lokacin ya amince da kai sosai, ya nuna maka kaga wannan, kaga wannan na sirrinsa ba, da sanin abubuwan da yake inda baka kusa da shi ba amincin da ba zai nuna maka ba. To duk ya maka wannan, to yau ka canza siyasa, yau ubangidanka ba shi ba ne, sai kuma ka kwashi wannan sirrin duk ka je ka gaya wancan. Kar kai haka. In kai haka ka ha'inci amana. Komawa ka bar shi, ka bar shi mana. Ai shi wanda zaka koma wurinsa idan mai ƙwaƙwalwa ne, mai basira ne, in ni ne yanzu ka zo ka kwaso wannan abubuwan daga wani wuri, ka ce kaji yadda muke da shi da wani, kaji fa yadda in kuka ji an ce kaza, to kaza ake kaza duk. In ka zo ka gaya mana, na ce maka eh, to goban ba sa'a ba, to takarda zan baka, na sallame ka nima. To ai na san tsayawa za ka kalli tsab abin da nake nima, gobe ka kai wa wani. Ba shi ne ba, amma in zo in taɓo kan ce ya wani, ka ce kai ai dai alhamdulillah, abin da kai dai an dai zama dai, amma dai kai dai ka bari ka ƙi yaga komai, to na yadda ba za ka yaga nawa ba kai ma. Saboda haka shi riƙe amana da kake ganin za ka kai gulma, kai kanka kake sara, ana kallon ka da wata siga da wata ido wanda kai baka san yadda ake kallon ka ba. Duk mai gulma haka ake kallon sa, bai sani ba ne. Sai ranar da ta juyo, shi wanda kake kawai gulman ta haɗa ku, to ka ga sunanka a wajensa, ka ji a sannan. Saboda haka ƴan uwa a riƙe amana. Amana sunanta amana, musamman amana da take tsakanin ma'aurata, tsakanin miji da mata, Allah ne kaɗai ya san tsakaninsu. Kada a sake ki ki koma wani gidan ki kwashe, domin mata sirrin mijinta ne, abin da duk wani ma bai iya gani ba ita za ta gani. To kar ki ɗauki wannan sirrin duka ki je kina kaji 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 da mijin ki sabo ko ƴan uwanki ko wani abu, a ki bar shi, wannan amana ne. Kowa dai ya riƙe amanar da ya san cewa ya karɓe ta a lokacin da ya karɓe ta. Wala takunu amanatakum kenan wa antum ta'lamun. Allah ya ce alhalin kun san cewa amana riƙe ta abu ne muhimmi, kuma keta ta abu ne wanda yake wani abu ke iya biyo baya, akwai akuba baya. To.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wa'lamu, ku sani ku bayi ko ku muminai, annama amwalukum, hakika dukiyoyinku, wa auladukum, da ƴaƴayenku, fitnatun, jarraba ce Allah ya aje ta a wurinku. Da ƴaƴanka da dukiyarka jarraba ce Allah ya ɗora a aje ka. Dubi irin usulubi na Qur'ani, shi yasa kowane harafi da ya zo a Alƙur'ani a je shi yadda ya zo ɗin nan, akwai hikima a ciki. Kaga nan Allah ya ce wa alamu annama amwalakum wa auladakum, sai ya fara gabatar da dukiya akan me? Akan ƴaƴa. To akwai hikima. Fitina ce su duka, amma wanne ya fi zama fitina ga mutane? Dukiya. Domin an ga ana kai ƴaƴa, ana duk abin da ake yi, wani bai damu da 'ya'ya akan dukiya, wani sai ya rabu da kowa ma haɗan.
Guda nawa aka yi? To don haka ashe dukiyar ita tafi zama fitina, shi sa aka fara gabatar da ita. Ɗaya daga cikin fa'idar kenan. Na biyu kuma, yanzu a nan duk nan ba wanda bai da dukiya. In na rantse ba zan yi kafara ba. A babu, ba wanda bai da dukiya. Na farko dai in an caji aljihuwai. Malami, babu komai? To ai ga riga nan, ga hula nan, ga links na ma na hango. Dukiya ne ai. Yanzu samu ɗan wani abu ka sa, ka cire wannan, ka zo ka ce ga na saiwa ko nawa a bani. Za ka ga kuɗi. Za ka ba wanda bai da dukiya a nan, amma akwai wanda ba su da 'ya'ya. Guda nawa ne? An gane? To za ka sai gabatar da dukiya saboda ita ce wadda da wuya a rasa ta ga mutum, amma 'ya'ya ana rasa su ga wasu. Shi sa aka fara gabatar da ita din. Saboda haka dukiya da 'ya'ya Allah ya ce fitina ne. Me fitinar su? Gashi ko ana ta neman su. Za ka ga wani akan dukiyar nan sai ai kace-kace da shi, duk yadda kuke da shi kuwa. Ɗa da uba an ɓata kan dukiya, ɗan uwa da ɗan uwa an ɓata kan dukiya. Duk wannan abubuwan, amma neman ta ake yi, kuma Allah ya ce mata fitina. To fitina ai jarraba kenan, shine fitina. Kenan lallai jarrabar Allah ta tare mafiya yawanta a cikin dukiya da 'ya'ya. Ɗaya cikon ne wanda Allah bai, wannan ba a nan suka zo ba, shine inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Mata, fitina ta uku ita ne mata. Kaga ka haɗa wannan uku, wanda zai fita daga cikin su wallahi sai dai sai wanda Allah ya tabar. A ce ga mata, fitina ta mata, ga fitina ta 'ya'ya, ga fitina ta kuɗi. To wanda waɗannan za su zagaye shi, to sai dai Allah ya kiyaye shi. Ta haka za ka ga yawanci dukiya ce take sa mutane ba za su tsaya su yi addini daidai ba, ba za su tsaya su zikiri ba, saboda ba su da lokacin yin wannan. Haka nan 'ya'ya za ka samu cewa sun ja hankalin iyaye da yawa, ko ba su da kirki, ko me suke yi, ɗanka kawai kai ɗanka ne. Shine abin da ake ta fama da shi ma a wannan zamanin. Idan da a ce mutane sun yi kifi wajen gyaran 'ya'yansu, ba su saki soyayyar 'ya'yansu ba ta hana su su gyara su ba, to da an samu gyararru da yawa. Amma da yawa waɗansu soyayyar 'ya'yansu na hana su su yi, su ladabtar da 'ya'yansu yadda ya kamata su ladabtar. To me yasa? Saboda fitina. Allah ya sa musu so, son da ba za su, yadda za a taɓa wani abu haka za su ke jin za a taɓa su, in za a taɓa 'ya'yansu. Haka kuma 'ya'ya dukiya ɗin, sai ga mutum dukiya yana da ita ma shalo, amma idan wani abu ya faru ko yaya hankali sai ya tashi, kaga ba nutsuwa, ya ƙi yafiya. Saboda me? Saboda fitina ne. Wannan yasa kenan lalle bayi na Allah wanda suke nagari, kaka mafiya yawansu suna gudun dukiya, saboda Allah ya kira ta da fitina, saboda kar ta fitinance su. Amma shin fitina a cikin dukiya take, ko kuwa a'a fitinar a wajen dukiyar take, kai kake jawo ta kasa ta cikin dukiyar? Duk wanda ya samu dukiya ne fitinar dukiya ta same shi? A'a, ai da yawa wasu sun samu dukiya, alherin dukiya ne ya same su, ba fitinar dukiyar ba. In ka ɗauko tun daga kan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda dukiyar ita ce ta sa addinin musulunci ya ci gaba tasu, ka kira ta fitina yanzu a nan? Ba za ka kira ta fitina ba. In ka ɗauko waɗanda suka sadatu bayan sahabbai daga tabi'ai da tabi'u tabi'ina, wanda abin da ya dawo suka yi ilimi shine dukiyar, da babu da ba su yi ilimin ba. Dukiya ba ta zama fitina a karan kanta, sai abin da aka yi da ita. Abin da aka karkata dukiyar aka yi nan ne fitina. Amma abin da ya sa bayan Allah suke kyamatta su kuma, saboda kada ta ja su zuwa wannan abin. Amma da Allah zai taimake ka ba za ta ja ka ba, to shikenan lafiya lau ta zo kai hidima a karan kanka da Allah bai hana ka yi ba, kai hidima wa addini da ake so ka yi, kai hidima ga bayan Allah da ake so a yi, madalla da dukiya. To amma tsoro, abin tsoro shine da wahala bata shagalar ba, to shagalar tarwar wannan nan fitina take, ba a jikin dukiyar take ba. Ma dukiya ta Allah ce, duk abin da Allah ya fitar dan bayansa to na bayin nasa ne. Ba ya ci zai amfani da su ne?
Ai dan bayansa su yi amfani da su. To da haka ai bai haramta musu ba. Abinda aka haramta haram a cikinta, da kuma abin da za ta ja ka ka saba wa Allah. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim. Wanda ya kalli Allah cewa yana da lada mai girma a wurinsa, ya kauce wa fitinar 'ya'ya da dukiya. Duk abin da ya zo na daidai a dukiya ya zama shi aka yi na daidai, wanda ba na daidai ba a yage shi. Saboda me? Saboda kana hangen lillahi ajrun azim, inda Allahi ajrun azim, shi kafa haraba wannan ba. To wanda ya yi wannan, to lallai zai zama Allah ya tseratar da shi daga barin shiga fitina ta dukiya da ta yaya. Da Allah ya sa mu ciki. To.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو فضل عظيم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ayyuhal ladhina amanu sun yi yawa a wannan wurin.
والله ذو الفضل العظيم.
Ya ayyuhal ladhina amanu sun yi yawa a wannan wurin.
Na'am.
Wato dukkan saƙuna ne Allah yake bayarwa, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa in ka ji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, to alhairi ne Allah yake nufin bayarwa, wanda baya bawa kowa sai mumini. Ya ku wanda kuke muminai, in tattaqullaha, Allah ce in har kuka ji tsoron Allah. Ya ce ya Allah, bai ce in kuka ji tsoro na ba, a in kuka ji tsoron Allah, aka fito da sunan Allah a zahiri. Domin cewa shi ba wanda ake jin tsoro sai mai wannan suna. In kuka ji tsoron Allah, ya ji lakum furqana, Allah zai sanya muku ma'auni mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin abin da ake tsoro da wanda ba a tsoro. Sai Allah ya jefa haske a zuciyar bawa, wanda da ya doshi abin da ba daidai ba, hasken ya nuna masa ba daidai ba ne ba, abin da yake daidai kuma ya samu daidai ne. To Allah zai, in kun ji tsoron Allah, Allah zai guiding ɗinku ko a zuciya ko kuma da abin da zai shirye ku da shi. Da zarar za ka yi wani abu, sai a turo wani abu da zai tunatar da kai in ba daidai ba ne, saboda Allah ya sanya maka furƙani wanda za ka iya rabe wannan ba daidai ba ne, wannan daidai ne. Kaga sai Allah ce in tattaqullaha, ya kawo shi fi'ili mudari'i, ya ji al'un fi'ilu sharɗi ɗin, shi ma jawabu sharɗi ɗin ya kawo shi me, ya kawo shi mudari'i, cewa muddin kuna cikin jin tsoro na yau gobe jibi gata, ni ko ba zan fasa sa muku furqanin ba, ko shi zan zama kuna tare da furqani. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, kuma Ubangiji zai kaffare muku, zai kankare muku ƙananan zunubanku. Wa yaghfir lakum, ya gafarta muku zunuban naku har manyan ma. Ko ku a'a, yukaffir ankum sayyi'atikum, zai sitirce muku, domin abin da ake kira alkufuru as-sitru, zai sitirce zunubanku a nan duniya, a ranar lahira kuma ya gafir lakum dhunubakum. Da kun je kuma sai ya ce to tunda kamar yadda hadisi ya inganta cewa idan bawa ya je gaban Allah zai magana shi da Allah, babu ɗan tafinta. Allah zai ce ka san abu kaza da aka yi da kai a wuri kaza? Ya ce na sani Allah. Laifi kaza, laifi kaza da kai, ka san shi wanda ka yi shi ka da kaza da kaza? Ya ce na sani Allah. Ya ce to a duniya na sitirce shi, yau kuma na gafarta maka. To yukaffir ankum sayyi'atikum, idan an fassara shi a matsayin lugarsa kenan, ba domin at-takfiru as-sitru, Allah zai lulluɓe munanan ayyukanku da yawa a nan duk gaba ɗayan mu nan kowa yana da wani abin da yake tsakaninsa da Allah, kuma yana ganin ba daidai ba ne yake, kuma Allah bai bari an sani ba. To Allah sai ya zama ya sitirta shi ba a sanin ba, har sai ka haɗu da shi kuma ya gafarta maka. Ko ayu kaffir ankum sayyi'atikum, lalle Ubangiji ya share kurakuranku wanda kuka yi kuka nemi tuba sai ya gafarta, wanda ma ba ku nemi tuba ba da kansa ya gafir lakum, sai ya gafarta muku. Duk dai haka, duk dai ya tafi ɗaya. Wallahu zul fadli azim, Allah ma'abucin farala ne mai girma, ba ruwansa da yayi duk ya ce duk ne muku afuwa gaba ɗaya, ba abin da zai same shi, bai rasa komai ba a cikin mulkinsa, ba abin da ya tawaya. Da shi ma'abucin falala ne mai girma.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, azkur ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam falala Allah akanka Da kuma a kanmu, domin kuɓutar manzan Allah kuɓuta ce gare mu, salamar manzan Allah salamar mu ce. Nan kuma maganar da ake yi, Allah na tunatar da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam wani yanayi da ya faru a baya. A lokacin a Madina take wannan, dan sura 'yan Madina ce, ayan ma a Madina aka saukar da ita. Amma tunatarwa ne ake so manzon Allah sallallahu alaihi ya ƙara kallon wata ni'ima da Allah ya masa. Wace ni'ima ce? Allah ce iz yamkuru bika alladhina kafaru, shine lokacin da waɗanda suke kafirai suka yi maka makirci. Wane irin makirci ne? Allah ce li yuthbituka, da suka yi shi dan su ɗaure ka. An samu irin abin da yake faruwa na nasarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fara damun mushrikai. Da suna ganin kamar wani abu ne su bari su bar shi daga nan zuwa ɗan lokaci yayi ya gama, kamar yadda abubuwa da yawa sun taso a yanayi na rayuwa na duniya. Ai in an bar abu sai ga ai an yi shi an gama wannan abu. Yanzu kai za ka iya lissafa wasu abubuwa da suka tattaso, an yi yayin kaza, an yi yayin kaza, duk ba an yi su an gama ba. To kafirai lokacin da Annabi Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallam sai suke ganin shi ma wannan wani yayi ne zai iya gama, a dawo abin da ake na da. A'a, abu sai tafiya yake yi, har aka kai ga mutanen Madina sun taho, sun zo sun yi cappa. To sai suka ga abu kuma daga wani wuri ma ana tsallakowa, to abu kuma zai abun nan. Sai kuma aka ce to a haɗa a zauna mitin. To sai suka zauna wuri a Darun Nadwa, suka zauna gaba ɗaya manya-manyan maɗaukaka a cikin shirka ɗin, cewa to me za a yi masa, me zai faru? Kowa ya kawo na ra'ayinsa, ra'ayin da ya fi dama ya katarta shi za a bi. To sai wasu suka ce abin da za a yi, a ɗaure shi, a samu cikin gidan sai a ɗaure shi a ɗaki, kuma a gina ɗakin a bar 'yar ƙofa ana jefa masa abinci. Liyuthbituka, an ce Abul Buhtari ne mai wannan shawara, shine shugabanta. Sai wasu suka ce a in kuka yi wannan ba san sanda mutanen za su rushe ginin ba su fito da shi, kar ku yi wannan. Sai aka ce to, sai shi Abu Jahal ya ce to ni ba ni ina ganin ba wani abin da za a yi, sai a kashe shi kawai. In an kashe magana ta ƙare, in an kashe shi. An ce wannan ra'ayin Abu Jahal ne. Wasu kuma suka ce in muka kashe shi ai a iya samun ɗan uwansa su zo su bi jini, kuma fitina ta tashi tsakanin gaba ɗaya cikin Qurayshawa. Abinda za a yi, mu kore shi kawai. Aw yukhrijuka, suka ce ko su fidda kai daga Madina, shi kenan su je can ka karata. Sai wasu suka ce kai, idan aka fidda shi ya je ya yo ƙarfi ya dawo a inda ya je ta yin wancan abin ya dawo. Kuma kisan da aka ce za a yi, ai in an kashe shi za a bi jini, to ai sai idan ya zama mu ne tsirari muka kashe. Idan muka ɗau kowace ƙabila da kowane gida aka ɗauki mutum ɗaya, sai su je su yi masa kisan kwaf ɗaya. ‘Yan uwansa da mutanensa ba za su iya bin jinin dukkaninmu gaba ɗaya a ce sai sun nemi jini ko su yaƙe mu, ba zai yiwu ba. Ba su iya bin jinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan mu gaba ɗaya ba. Sai shawara ta tsaya kan wannan. Ai haka, ai haka. Wayan kuruna, Allah ya ce sai suka shirya makida, domin abin da ake cewa makirci shirin ɓoye. Suka yi nasu shirin na ɓoye cewa za su kashe kaɗin, a nan aka tsaya. Allah ya ce wayan kurullahu, shi ma Allah ya yi nasa tanadin da irin shirin da ba su sani ba. Tunda dai shirin ɓoye ne, shi su sun yi shirin su kashe shi, ni kuma in ji Allah na shirin ni kuma a tsere da shi. Su ba su san an san nasu shirin ba. Suna gama wannan shawarar, Allah na cewa Jibril je ka gaya masa ga yadda aka yi. Nasu shirin ya tashi. To amma su ko ba su san shirin da Allah ya yi ba, shi sa ya ce wallahu khairul makirin. Allah shine fiyayyen mai tanadi na iya shirin makirci, saboda nasa ya kai, ya fidda annabin nasa. Su din sun zo, ba su zo ba kuma sai da suka tabbatar da annabi yana nan, yana cikin gida. Eh lalle yana cikin gida, to a nemi lokaci da shine za a shigan masa. To shikenan hakan ko aka yi. Suna leƙawa suna kallon yana nan, yana nan, ashe ba shi ba ne, Aliyu ne aka kwantar akan gadon. Ya fito sanda dai ya fito, sannan sun zo din. Shikenan ya dinga sa musu ƙasa a kai, yana nan ba da sultan wannan kai ba ga shi yana fam la yusiru na yana tafiyarsa. Kowa ya ta bacci ya ta gengedi, sannan kuma aka farka aka tashi. A leƙa a ga kamar yana nan ga mutum, amma Aliyu ne. Shikenan Annabi ya fice wasu yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. To sai ka ce ai a cikin shawarar da suka yi ba sun ce ko dama a fitar da shi daga gari ba? To yanzu wannan bai kamata tasu shawarar ba? A gani cewa au yukhrijuka, ko su fidda kai daga cikin Makka, ba haka suka ce ba? To yanzu wannan abin da ya faru na fitar da ya ba fitar da ya ce ba, to me bambancin wacce shawarar tasu da wannan kuma abin da Allah ya ce su yi? An gane abin da ke nufi? Akwai bambanci. Na farko can su ne za su fidda shi da ƙarfin tsiya, ba haka Allah ya shirya ba, haka suka nufa. Wannan kuma shiri ne na Allah. Ashe shi yasa ake gane da yawa wasu ba sa iya gane wato muradi na Allah da nasu muradi. Idan kana da wani muradi da ka shirya kai a ranka haka ka shirya, sai ya daidai da abin da Allah ya shirya, sai naka muradin ya hau, amma kai baka san na Allah ka hau ba, ba nakan ba ne. Saboda dan a kul da ya saba wa abin da shi Allah ya shirya, nakan sai ya bare, ba zai ba. Ashe wannan muradin ba naka ba ne. Dan haka shi Allah yana da muradi tuntuni kafin su yi wannan shawarar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a Makka zai zauna ba, Madina zai zauna. Shirin Allah dama can zaman manzon Allah na Makka na wani lokaci ne, da wani lokaci zai yi a Madina za mu saukar da shi. Ayoyi kaza ma madaniyai ne, duk Allah ya san a nan zai saukar da su. To kenan wancan shirin shi ya kawo wannan shirin? A'a, daidai aka zo. Irin wannan shine shirin da ya faru kan Annabi Adamu. Annabi Adamu sakowarsa ƙasa ba an ce dan ya ci bishiya ba ne? To ko bai ci bishiya ba sai ya sako. Tunda asalin ma kalmar da Allah zai fara ambata cewa Adamu a duniya a wajen mala'iku cewa inni ja'ilun fil ardi khalifatan, khalifata zan yi shi a bayan ƙasa, ba a cikin aljanna ya ce ba. Tun kan ayi Annabi Adamu ma ba. An gane? To ashe kun ga cin bishiyar Annabi Adamu, eh lalle duk haka aka yi, amma ya zo da daidai shirin Allah ne. Ba shi yasa abin hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari ba, da Annabi Adamu suka haɗu ɗin da Annabi Musa, Annabi Musa yake cewa kai ne Adamu babanmu wanda ka fito da mu daga aljanna, da yanzu kaza kaza. Da ya gama Annabi Adamu ya ce, oh, kai ne Musa wanda aka bashi littafi, aka ce to kafin wannan a halicce ni baka ga cewa a ƙasa za a zauna ba fiye da shekara 500,000, Allah ya rubuta haka. Fatar da Adamu Musa. So da kaga ashe kenan a gane shiri na Allah yakan zo ya muwafaka da shiri. Ba shine abin da yasa ɗaya daga cikin marubuta manzon Allah masu rubutun wahayi ba ya kafirta. Lokacin da Allah yake cewa mun halicci ɗan adam daga kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza, ya ce summa an sha'ana wa khalqan akhar, sannan muka halicce shi ya zama wani mutum daban, bayan ya zama jini ya zama ko ya zama abin nan. Sai shi mai rubuta wahayin annabi sai ce fata barakallahu ahsanal khaliqin, tsarki ya tabbata ga Ubangiji mafi kyawun masu halitta. Sai manzo Allah ce rubuta ta, ita ma wahayi ce, Allah ya ce ya saukar da ita. To sai ba shine ya kafirta bai je ya ce to in dai Muhammadu gaskiya yake faɗa, to ni ma ina faɗa irin ta. In wahayi ake masa to ni ma kuma ana mun kenan, tunda sai da na ce fa tabarakallahu sannan aka ce kuma wahayi ce. To kaga Allah ya yi nufin zai saukar da fa tabarakallahu rabbul alamin. Kawai shi kuma an ɗora a bakinsa ya yi daidai da abin da ya ji, irin azama ta Allah ta kama shi ya faɗi wannan kalmar. Kuma dama Allah yana da kalmarsa, ko bai faɗa ba sai an rubuta ta. Yawa, saboda haka akwai shiri na Allah da yake dacewa da aiki na zahiri na ɗan adam, sai kawai a hau wannan shirin, sai a zaci kuma wannan shirin shine shiri, ba shine ba kuwa, shiri na nan a ɓoye na Allah. Da haka Allah ya shirya wa manzansa a ran da ya fitar nan, ko ba su zo ba nan zai fita ya tafi Madina. To.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Bayan an kassanta mana makirci da aka shirya wa annabi ma'anau Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to kuma yanzu za a kissanta mana makircin da aka shirya wa Alkur'ani. Shi kuma Allah yake cewa idza tutla alaihim ayatuna, idan muka karanta musu ayoyinmu, shine Alkur'ani, qalu, sai su ce kar samina, ai wannan tuni mun ji shi. An ce akwai mai faɗa wannan daga cikin kafirai mai zuwa ya karanto a Injila daga cikin Ƙuraisha, yana jijjiyo karatuttuka, dama yana zuwa fatauci. To in ya ji Alƙur'ani sai ce ai irin wannan dama tuni mun ji shi. Launa sha'u laqulna mithla hadha, ai da mun so da na Attaura da na Injila larabci ne fa kawai, mu ma sai mu rakkaba shi da sai mu faɗi irin wannan ɗin nan a ce zancen Allah ne, mu ma sai mu yi shi, da mun so haka, da mun yi haka. To ai kaga wannan Allah ya karyata su, tunda an ce wato in kun so a shaida kun yi, kuna ganin abin da za ku iya yi ne, to ku zo da sura ɗaya, bata gagara ba, ta gagara. Ku zo da ko mun kankantar abin da za ku iya zuwa da shi na Alƙur'ani, ku zo da shi. Ba su iya zuwa ba. To ya ina launa shawar da kula misal al'ada ina take? Babu ita kenan. Kaga dama ƙarya ne kawai. Ana so a ɗauki hankalin wasu mutane ne kawai. In hadha illa asatirul awwalin, sai su ce ai ba wannan ba komai ba ne ba sai ƙarerraki na mutanen farko, dama can tatsuniyoyi ne kadai na irin na mutanen farko, dama can an yi su, shine aka zo ana maimaita su. Mu ma da mu so da mun yi wannan. To tatsuniya a zauna a yi ta magani, kuma bata zauna ta yi ba. Ba shi ba tatsuniyar bace ba.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa iz ka ambata iz qalu, lokacin da suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika. Wata wauta da suka yi wata iri, suka ce Allahumma, suka kira Allah da sunansa na Allah, suka ce in kana hadha huwa al-haqq min indika, idan wannan abin da Annabi Muhammadu yake karantawa shine gaskiya daga ubangijinsa. Masu ɗan ƙaramin larabci sai su an ce huwa, ai rafa'a take, huwa lahu, nan kuma an ce huwa al-haqq. Ba ce saboda huwa din a nan ba ta da aiki, sila ce kawai. Haƙƙa ɗin shine labarin kana ne, yana nan kuma a matsayinsa, don huwa da ta shiga ba ta komai ba. Haka Allah, idan dai wannan abin da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake karantawa gaskiya ne daga wurinka, fa amtir alaina hijaratan minas samai, to ayi mana ruwa na dutsuna, ba ruwa na ruwa sosai ba, ruwan dutsuna daga sama, au itina bi azabin alim. Suka yi da takhasisi daga ba suka yi ta amimi, ma'ana ga azaba kwatankwacin wadda muke so a yi mana in dai Allah wannan daga wurinka yake. Daga baya suka yi ta suka ce a ita bi kai azaba ma kowace iri ma a yi mana. Suka yi ta amimi in dai wannan Qur'ani daga wajen Allah yake. To da Allah inda da hankali, tunda suna musun cewa Qur'ani ba daga wajen Allah yake ba, kuma har sun san Allah gashi suna kiransa Allahumma, ai da sai su ce Allah idan dai wannan Qur'anin daga wurinka yake wanda mu muna shakka, to shirye da mu. Shine addu'a ta hankali. Idan a wurinka yake, daga wurinka, to shirye da mu, ba kuma in daga wurinka yake yi mana ruwan azaba. To kaga a nan sai mu dawo mu gane to lalle akwai ɗayan biyu. Abu na ɗaya, ko dai lalle su ashe da gaske suke yi da suke ta musun Alƙur'ani na har ga Allah gani suke ba daga wurin Allah yake ba. An fahimta? Har ga Allah ganin su Ƙur'anin ba daga wurin Allah yake ba. To idan daga wurin nasa yake, to ai musu wannan, saboda sun san wai ba daga wurin nasa yake ba, sun yi jazaman kenan. Ko ku a'a, sun san Allah tunda suke ta lalata kala kala, kuma akwai masu hangen lalle akwai ƙanshin gaskiya wajen Annabi Muhammadu. To amma me aka yi musu duk da suke wannan abu? Ba abin da aka yi musu. Wata azaba ta same su? To sai suke so tunda su sun san wannan, amma sauran baubayi ammawan mabiyansu ba su sani ba. Sai suke su ɗauki hankalin mutane su ce to idan dai Allah daga wurinka yake a mana ruwan azaba. Sai aka saurara jiya, a yau ba a yi ba, gobe ba a yi ba, jibi ba a yi ba, gata ba a yi ba. Sai kun gani? Sai su ɗauki hankalin sai kun gani ba na Allah ba ne ba, da an yi mana to sun san Allah ba zai ɗin ba.
To kaga tunda ba a yi ba a wurin sauran shashashai, ai kaga cewa gashi har an yi addu'a amma Allah bai ba. To ashe Qur'anin ba na Allah ba ne kenan, sun ɗauke hankalinsu ga wannan, ko da su sun san na Allah ne, ko kuma su ma da gaske suke sun yi jazama ba daga Allah yake ba, shi yasa suke irin wannan addu'a.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Allahu akbar. Ai wannan abin da suke yi Allah yana jin su, shi kuma ya san Qur'anin daga wurinsa yake, kuma suka yi irin wannan addu'a cewa in Qur'anin ka ne Allah saukan mana da azaba, kuma Allah kun san shi ne iko ne, to me yasa bai yi ba? Kuma Qur'anin bayan daga wurin nasa yake. To amsa ce ta zo cikin wannan aya. Eh, kamar manzan Allah ya ce wa ya annabin Allah, lalle sun cancanci musu azaba, macancanta ne da a yi musu azaba, amma makana Allah yu'azzibahum, Ubangijinka ya annabi ba zai musu azaba ba. Me yasa? Wa anta fihim, saboda kai kana cikin su ba zan yi azaba ba. Kun san sirrin wa anta fihim? Bai ce wa rasuluhu fihim ba, cewa Allah ba zai musu azaba ba ga manzansa yana cikin su, sai ce wa anta fihim, saboda sirrin da yake cikin anta. Domin sirrin da yake cikin anta baya cikin rasulu din. Akwai rasulun a cikin anta, akwai abin da ya wuce rasulu din. Manzanci ya yi daidai da kowane manzo, manzo ne na Allah. Babu ƙaramin manzanci da babban manzanci. Kowane manzo manzo ne. A nan ne ma Allah, manzan Allah yake cewa kar ku fifita ni kan wani annabi, saboda shi ma manzo ne, ni ma manzo ne. Amma a cikin manzannin fa, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, sai ya ce wa rafa'a ba'dahum. Ba zance ne kadai ake ɗaukaka bawa na manzo da shi ba daraja, ba'dahum rafa'ahum darajat, ba daraja, darajat. To inda ya ce wa fihim rasuluhu, to za a ɗauko darajar manzanci ne ya hana a azabta su. Amma a wa anta fihim, kamar ya ce ba zan azabta su ba, wa anta rasuli, muddin kana cikin su manzona, wa anta habibi, kana cikin su manzo, wa anta ya akramal khalqi fihim. Dukkan maratibu da annabi yake da su a cikin wa anta, Allah na kallon su, yasa ba zai azabar ba, ba manzancin kawai ba, domin anta ta ƙunshi annabin da abin da duk yake cikin annabin. To anta fihim, kana ciki, kana kaza, kana kaza, kai ne wane, kai ne wane, kai ne wane, kana cikin su kuma in yi azaba? A ma kana Allahu li yu'azzibahum, ba zan yi azabar ba. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. To shikenan, manzo sallallahu alaihi wasallam akwai fita biyu da zai yi. Fita ta ɗaya, ya fita daga, in ya fita daga Makkan fa, idan ya fita daga Makka ya tafi Madina, ai baya cikin su kenan ko? Sai Allah ya ce ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun, muddin suna istighfari to ba zan yi musu azaba ba. To mushrikai suna istighfari? A'a, ai da ka fita da wasu sahabbai, ai wasu suna nan, su kuma suna astaghfirullah, to ba babu azaba, tunda akwai masu istighfari da kabari a cikin su, ba zan musu azaba ba. To idan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba, ai har yanzu akwai wani manzon ne ba shi ba? Har yanzu dai manzon shine dai yanzu. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin hadisi ingantacce, ya ce Allah ya saukarwa da al'umma ta amana guda biyu, muddin ina cikin su ba zai azaba ba, muddin kuma na tafi suna istighfari ba zai musu azaba ba. Idan ba dan wannan amanonin guda biyu ba, yan uwa, ai da yanzu mu sai dai labari na tabbas. Abinda ake yi a yanzu wanda Allah yake share ƙasa gaba ɗaya, Ana irinsu da linkinsu da linkinsu da linkinsu, amma mun ce arzikin ubangidanmu annabi Muhammadu. Shikenan kawai. Allah ba zai mana wannan shariyar ba, sai dai kawai a ji tsoronsa da kuma ya bullo ta inda ba a sani ba, domin wallahu khairul makirin.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط.